Ni ko ina so in tambaye ki, wace ce Inda a gidan nan?
Kin zo da babban magana.
Wallahi wanda ya gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
Wata mace ce wadda ba ta da mutunci a cikin gidan nan.
Ki ce yau kika duro.
Ga zahiri kana gani?
A cikin gidan nan ni kaɗai ce mai sana'a.
Indo ikon Allah.
Ai wallahi kowa ci tuwo da ni miya ya sha.
In dai Indo ce nan gani nan bari.
Kai bari ka ji in gaya maka. Ni fa abin da kake taunawa to ni haɗiye shi nake yi.
Amma wallahi kai ɗan rainin hankali ne.
Ni ne Oga Mato wanda in an fito ake Allah Allah a gan shi.
Shikenan ai an zo wajen.
In ta yi kyau mu baka ɗaki, in babu ɗaki ka koma gida inda ka fito.
Dama irin ku.
Ai duk wanda ya goya kunama ya san cewa wata rana sai ta harbe shi.
Kai da Allah gafara.
Wai mai tsakaninmu da ke?
Ina ɗauka ma wani abun arziki ne?
Fita daga harkar Jummalo.
Na ishe ki riga. Sharrin mace da ke gani ya wuce yadda ake tunani. Kai, ni gidana ba a shiga sai da kuɗi. Waje ron.
A nan shiga ba.
Ba za ka shiga ba.
Ka ce za ka iya.
Ba zan buɗe ba. Allah ya isa.
Me ya kawo ka nan, me kake so?
Ke nake so.
Jama'a kwarto kwarto.
Allah sarki soyayya, ah, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah, zancen so kenan inda rai da rabo, wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba. Ha, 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 ha. Ni ɗan garuwa ne, babbar sana'a ta kenan. Ita 'yar gidan da akwai ce, taken gidansu kenan. Yaya za a yi ta gane ni, ni ɗan yaron nan? Gashi inda nake shawagi, ai tafi ƙarfin nan. Gashi ban da kuɗi, rayuwa ta yi sauyin nan. Haka Allah yake son abinsa, zana rayu cikin ƙauna.
Na gaji da ganin ki haka, ke gandan da ni gandan da a rasa wace ce kai. Haba dan buda. Wannan wace irin rayuwa ce ta rashin kunya ta rashin mutunci? Muna zaune a gunan ka zo ka wuce ba wanda zaka gaisa zaka zo ka wuce. Eh? Kullum aikin ka kenan ka zo ka wuce zaka gaida mutane ba?
Wallahi ba kwata kwata ma ban gan ku ba, saboda gaba ɗaya ni tunani na ma hankali na ba a nan yake ba. Kawai wani abin da ke da
Yo ina zaka gan mu tunda gun kai ne a zaune a wajen. Ka to wani sakaka da kai kamar sakako ka wuce ɗaki. A'a. Kai dan buɗe wallahi ka kiyaye ni in kiyaye ka. Ka duba ka kalle ka yanda kake fi sabilillahi. Kullum ba hankali aikin ka dai kenan dai. Ya Allah na roke ka. Allah ka shirya min wannan yaro. Allah ka shirya min.
Amin, amin umma na. Wallahi shi yasa nake bala'in san ki umma.
Na rantse da Allah shi yasa fa wallahi duk wanda ya taba min ke na rantse da Allah sai na fasar da shi sai dai buzun sa wallahi. Ina fa bala'in son ki umma ko dan wannan addu'a da kike min. Amin ya Allah umma.
A hakan ikon Allah. A hakan yanzu yanda kake ɗina fi sabilillahi wani taimaka min ma za ka yi? Kana wani za ka taimake ni, ni har gobe zuciyata ba ta tunanin zuciyarka za ta taimaka min a rayuwa. Yanda kake ɗin nan.
Umma ke san me? Wallahi da akwai wani target da nake yi amma ko da akwai wata yarinya. Dan wani amshakin mai kuɗi ne a garin nan ina gaya miki kin san shi. Yarinyar nake mutuwar so to wallahi da na aure ta umma na gidan nan ko. Haba ai ba ma ruguje shi zan ba ɗauke ku zan daga gidan nan daga wannan ghetto area unguwar. In kai ku in gida uku lafiyayyen gida in miki swimming pool in miki zuba miki motoci kai in wallahi har Saudiya za mu tafi da ke muna labbaik Allahumma labbaik.
A hakan yanda kake ɗin nan kazami da kai baka wanka wace mahaukaciya ce za ta soka wallahi sai dai mahaukaciya yar uwarka. Kin ji fa?
Ba ki gane ba ne wannan wankan kin ji fa Asiya. Wai ni in mata ke cewa kazami ba ta ga wankan ba ne wallahi ba ta san irin wannan wankan ba ne ba shin ci ake yayi wannan wankan kwalabo kenan. Allah wankan yan gayu.
To ai gaskiya ta faɗa da kai da Fabbola ba bambanci.
Ke da Allah dakata. Asiya ke da nake ganin tare muke Johnny na ce ke zaki mara mun baya ashe ke ma kin bi sawun wata hanya.
Amma ai faɗan gaskiya ce fa kai fa ka tambaye ni kuma na faɗa ma gaskiya.
To ba gaskiya ta faɗa ba? Wallahi ka canja wannan rayuwar taka. Wannan rayuwar taka ba za ta kai ka haka ba wallahi.
Amma ne sai a dinga mun abu kamar ba ɗa ba a cikin gidan nan sai ka ce ba ke kika haife ni ba amma.
To ka canja halinka mana idan ka canja halinka sai a so ka ai ba kinka ake ba halinka ake ki ka dawo mutumin kirki.
Wallahi ba. Yawwa umma kin gane me kifin maganar nan a side kan ah in ji turawa suka ce ai kifin side. Wai umma wai yaushe za ki je ki nemo min auren nan?
Au.
Aure.
Ni.
Ai kuwa.
An ka kanna a lahira kai na akai. Ni in je nemo maka aure ai ni ma ba ma ƙwace ce irin ka ba Allah ya sauke.
Kenan na je in je musu wannan gurin abokai na mu je mu nemo.
Yan uwanka ma ba ba. Aikin da yake nan saka kansa kan in ya shigo da kika san gara ba shi da aiki sai cin abinci. Umma an dafa abinci, umma ina abinci na. Wannan wace irin rayuwa ce saboda Allah da Annabi. Kai Allah ya shirye ka.
Umma kawai ki nemo masa auren tunda dai yana son auren.
In je nemo masa aure, mahaukaciya ce ne ma kenan yar uwarsa ko? Eh? Na gaya miki ta hanci na sha nono? Wallahi ba ta hanci na sha nono ba. Ba auren da zan je nemo masa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Uncle, barka dai. An wuni lafiya.
Ana ta chatting ɗin kenan. Hajjaju. Hajjaju. Sannu da zuwa.
Ashe ka dawo ni ban sani ba ma. Eh, sai Zainab ce take gaya min ka dawo kuma baka shigo ba.
Wallahi Hajiya, na dawo kuma na ce dai bari tun da abun haka ne bari zan muku zuwa na musamman. Wallahi shi sa yau na zo.
To an dawo lafiya? An samu kowa lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau, suna nan ƙalau alhamdulillah.
To masha Allah.
Yawwa, Uncle, ni fa na daina jin labarin mutanen fa. Auta ya kamata ya zo mana hutu wannan karan.
Yana nan wallahi, ai sun ma yi hutun. Kuma ina jin sa yana magana akan zai zo nan ɗin hutu. Kuma na ji yana magana cewa yana so ya hutu. To insha Allah ina kyauta zaton zai zo.
Amma fa bai gaya min sun yi hutu ba. Ko da yake mun yi faɗa amma zan ba shi haƙuri.
Gaskiya ne, haka zancen yake. Kuma kun san inna tana faɗa mana cewa tun kuna yara shaƙuwar ku haka take. Dan ko an hana shi abu idan ya ƙi hannuwa ke kike sawa yake hannuwa. To ko dan ta wannan ma na san insha Allahu za ta bari ya zo nan.
Ba na faɗa miki ba? Hajiya ni fa 'yar baiwa ne, ke ma kin sani.
Zai kenan. Ai ni sai na komai a zahirance sannan zan yarda cewa ke ‘yar baiwa ce.
Ai ko za ku gani insha Allah.
Zai kenan. Ke kina ganin za ki iya raba inna da Salmanu? To ni da yake ƙanina ma ba ta yadda ba, bare ke?
Ta ai ke ma kin san abokina ne fa ni tun muna yara. Kuma fa shi yake shigan mun faɗa tun muna ƙanana.
To, Hajiya bari in tafi. Wallahi ina sa ran insha Allah jibi zan koma Kaduna dan ina tunanin zan koma UK makaranta.
Tun yanzu za ka tafi Uncle Bashir. Ba za ka je Alhaji ya dawo ku gaisa ba?
Wallahi Hajjaji, sauri nake yi. Sai dai kawai a ce ina gaida shi, in ya so in na dawo ma gaisa.
Uncle, amma dai in ka tafi tare za ku dawo da Auta ko?
A kar ki damu zi, insha Allahu tare za mu dawo da shi.
To shikenan bashi, na gode.
Amin amin, na gode, na gode. Yawa ina zuwa gaida shi.
To a gaida gidan.
Wai abokina, ka ga abin da ya faru a gurin nan kuwa?
Kamar ya, me ya faru?
Abun ma fa da ya fi ɓata min rai fa. Duba ka ga wai wannan bakitajen mawaƙin wai abin da ya ba.
Ai mun sha wulaƙanci ai. Mun sha wulaƙanci a gurin nan ai. Amma duk laifinka ne, ba irin damar da ban baka ba akan yarinyar nan, kai wasa da damar ka abokina.
Amma ni to yanzu ya zan yi, ya kake gani, ya kake so yi? Duk iya bakin ƙoƙari na ina yi a kanta. Amma yanzu ya kake ganin za mu yi? Tunda kaga kai fa ka bujuro da wannan abu. Kuma yanzu na ga kana nema ka janye jikinka.
Ba magana janyewa ba ne, ai duk irin damar da zan iya baka, na baka. Duk irin taimakon da zan iya maka, na yi maka, kai ne kai wasa da damar ka.
To amma abokina, ni wani lokacin abin naka yana bani mamaki. Kai ka jawo mu muka fara wannan harkar. Yanzu kuma kana nema ka janye jikinka.
Ba za ka gane ba ne, ba janye jikina zan yi ba. Ai na yi maka ƙoƙari, na maka ƙoƙari, amma kai ne kai wasa da dama. Ka san iya wuya muna tare, kai ai nawa ne. Amma kwantar da hankalinka, zan baka wata shawara, kana ji na? Idan da gaske kana son ta, to ka bi ta hanyar ƙawarta.
Wa? Ƙawarta baka ce fa?
Ƙwarai kuwa.
Sanin kanka ne ba ma shiri da ita, ko ga maciji ba ma yi da ita, kuma yanzu ka ce in koma wajen ta. An dai da wata shawarar dai kawai ka bani, amma ba wannan.
To iya abin da zan iya maka ke. Ka ga tafiya ta.
Ka ga zo mana. Haba abokina. Me yasa kake da saurin fushi ne? Muna magana ka tsaya ka bani shawarar yanda abin zai kasance kuma sai kai saurin
Ai na gama baka shawara, ba fushi ba ne, tafiya zan yi kawai.
Zancen so, zancen so, zancen so, zancen so.
Ke, ya haka ne wai me yake damun ki?
Wallahi ƙawata, tunanin gayan nan nake tunda muka yi waya da shi ya ce zai zo nan mu haɗu, har yanzu bai zo ba.
To me yasa ba za ki sake kiran shi ba? Kika sani ko wani uzurin ne ya riƙe shi ya manta da mu a nan a zaune?
Ƙawata, wallahi tun ɗazu nake kiran shi amma lambar shi a busy yake.
Ni fa gaskiya na fara zargin anya anya wa'annan mutanen ba ko aje mu gayan nan yi a nan gurin ba.
To, aiko ya fiddo mu tsakiyar ranar nan, aiko wallahi da ya ga rashin mutunci.
Kin ji matsala ta da ke gaggawa, ki bi a sannu. Mu tatsi rabon mu kake zo ki mana asara a banza a wuri.
Salamu alaikum. Abokina, ka mai da komai ba komai ba, dan Allah ya kake damuwa?
Wai me yake faruwa ne na ga kamar ransa ɓaci?
A'a, ba komai. Kawai yanayin ne ya zo a haka.
A'a, ai ya kamata mu san abin da ke faruwa. Mu da za mu gan ku cikin farin ciki kuma sai mu ga ranku a ɓace.
Abin da mamaki. Wai daga mu shiga mai sallah a masallaci kafin mu fito an ɗauke mana mota.
Kai dai bari kawai, abin ba daɗin ji.
To.
Kai. Wallahi abin ya ɗaure min kai.
To yanzu ya ake ciki kenan?
Yunusu, da Allah ba ni kin motar mutane. Tun ɗazu Alhaji sai faman jiran motar sai yake daga can minti 1 shikenan.
Kai, waye wannan?
Ni wannan gayan fa ban san shi ba. Ko turo shi aka ne ya zo ya ci mana mutunci ya jizga mu a gaban 'yan mata.
Amma kun cika ɗan renin wayo, ni zaka wayance? Ni zaka ce baka san ni ba? Da Allah ba.
Da Allah Nadiya tashi mu je.
A'a, dakata mana. Ai, haba. Ya zama dole in maka wanka. Dan daga nan alama.
Eh. Me haka?
Gafara ta cika bar mana nan gurin kaga ikon Allah, wallahi in ka ki sai na maka wanka a gurin nan. Mu za ku raina ma hankali daga yawan kuka gan mu ma ku.
Jika ni fa dai. Kawai tun da shi yasa nake gaya maka ƙarya ba abun yi ba ce, kawai sai ka tashi.
Yan renin wayo, kin san Allah wa'annan gayin sai na karta musu rashin mutunci. Ƙananan yan yanya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam lafiya, ina magana ka ika kula ni?
Wa alaikis salam, sannu baiwar Allah.
Yawa sannu dai. Dan Allah guga ne na kawo, zan samu?
To, guga kuma? Ai in dai guga ce, tamkar an yi miki ita an gama, ina kayan suke?
Za dai aiko? Kai da baka karɓi ma kayan ba kana cewa an yi an gama?
Ai zan iya ajiye wanda nake yi ne domin in yi nakin.
A'a, yanzu ina sauri ne, amma idan Allah ya kai mu gobe zan zo in karɓa idan har ka gama.
Yanzu kike son gugar ko kuwa?
Baka jin kayanka yana ƙauri?
A'a, kayana ne, ina sana daman na aza musu wutar.
To shikenan ba damuwa. Yanzu bari in je, nawa ne kuɗin?
A'a, ki bari sai zuwa goben in kin dawo, sai in faɗa miki.
To shikenan, Allah ya kai mu.
To shikenan.
Na gode, he na zo.
To ba damuwa, sauka lafiya. Kai. Kai. Gaskiya Allah ya yi ƙira a wannan gurin. Wannan ina ma za ta aure ni. Rigar nan fa ta ƙone.
Sun ƙone kuma? La ilaha illallah. Garin yaya mai gida?
Wallahi Allah ta ƙone.
Gaskiya mai gida kana wasa ba. Bai kamata a ce rigar nan ta ƙone ba.
Hai, an samu matsala fa.
Allah ya kyauta, sai za a kiyaye gaba.
Amin.
Watan kai zaman da muke da ku babu amana kenan. Babu yarda, babu kuma taimako a cikinsa. Kai kun san yarinyar nan tana son waƙa, amma kuka banni na je mata kurin kai na tsaye babu wani ɗan irin abin nan da ake cewa bature gift ake cewa ko me. Ai da sai in je mata da gift ɗin waƙa, amma kuka banni kurin na je saka kalima.
A ba haka ba ne, mu ba mu san da haka ba. Da mun san da hakan, mu ma mu za mu taya ka yin hakan.
To yanzu ka gane duk ajiye wannan magana ma a gefe. Yanzu kana ganin yaushe ya kamata in je mata da kalaman soyayya ta, in je in zuba mata su, in ɗan ɗaya ne in tsara ta?
Wai ka iya rama?
Ai, na iya kuma. Ka san da ake cewa Juliet da Romeo da Laila da Majnun. To ko su aka suka gani. Ya san in na fara kalaman soyayya ina zuba su. In na dinga ma kai kanka manta za ka yi da ni. Na iya tehere na, kyakyahe na. Na iya wa'annan wallahi.
Gaskiya ɗan Buda, zan gaya ma gaskiya sai ka nutsu. Dan wallahi ba an saka ke ba.
Me amfani? Nutsuwa kuma. Duk wannan nutsuwar da nake da ita, wace irin nutsuwa kake so? To yanzu shikenan ba ni da nutsuwa, to wace kalan nutsuwa kake so ne?
Kaga na farko, ka duba irin shigar da kake yi, ba mutunci ba daraja a cikinta. Na biyu, kullum a buge kake, ba ka ƙwaƙƙauta ƙwaƙwalwarka, kullum cakewa kake yi. Na uku, baka da sana'a. Ka koya za ta aure mara sana'a. Ko ni zan bata shawara kan ta aure mara sana'a.
Eh, to kuma fa haka ne, kamar na ɗan fuskanci maganar ka. Kamar maganar ka da ɗan azanci a ciki kuma da ɗan tunani a cikinta.
Yanzu zan baka shawara guda ɗaya. Ka je ka samu mahaifiyarka, ka ba ta haƙuri akan abin da kake yi ba ta so. Wannan baƙin cikin ma zai saka a cikin wannan hali. Kuma ka tuban da gaske, ba kai tuban muzuru ba. In sha kana an ganka kana cakewa, to sai ta so ka da gaske.
Wai dakata ma ba ne. Wai kana ganin anya in na daina wannan abubuwan da nake, yarinyar nan za ta so ni kuwa, kuma za ta dinga gani na da mutunci?
Dar nake gaya ma da gaske, kai za ka zo ka same ni ka bani labari. Za ka tabbatar da cewa ni mai ƙaunarka ne.
Eh, kuma magana ka fa haka ne. Dan ka san fa ni duk wata harkar matsala bana son ta, balle kuma akan yarinyar nan. Bana son a samu matsala game da haka. Amma dai ka san ina son yarinyar nan ko?
A to so ai na banza ne in dai ba za ka yi wannan ba.
Za ka gani, da kai kuwa za ka gani. Allah, zan na baka mamaki wallahi.
Shikenan, Allah ya sa.
Allah sarki soyayya.
Ƙawata, kwana biyun nan na ji ki shiru tun ran nan. Ko da yake da gajiya a jikinki.
Wallahi Allah, ke dai da gajiya, amma dai kuma ta bi lafiya.
Amma fa na yi mamakin wannan gayan da ya miki waƙa a wurin nan, ko daman kin san shi ne?
A'a wallahi, ban san shi ba. Ke ma kin san da na san shi da na miki bayanin shi. Sai dai ina jin kamar na taɓa jin muryar shi, na rasa ko a ina ne.
Gaskiya duk yadda aka yi ya san ki, saboda irin kalaman da yake faɗa a cikin waƙar da kuma alamun soyayya a ciki, duk ta yadda aka yi ya san ki.
Ni ma fa abin nashi ya bani mamaki, irin yanda ya san Uncle Bashir da kuma na ga da aka hana shi shigowa shi ya je ya shigo da shi.
Amma kina ganin shi Uncle Bashir ba shi da alaƙa da shi?
Ba na tunanin yana da alaƙa da shi saboda ya taɓa gaya min dai akwai wani wanda yake so ya gani saboda wani halayya na burge shi.
A nan da yake kuma baki taɓa ganin shi ba?
Wallahi ban taɓa ganin shi ba sai a rana, amma dai waƙar nashi ta yi daɗi sosai.
Kuma na san ya miki daɗi. Saboda irin kyautar da kika mai, kin ma firgitar fa da mutane a wurin nan.
Maryam kenan, ko ma me na yi a gurin birthday ɗin nan ina sani, saboda ban san irin wahalan da ya sha ba kafin ya samu ya yi waƙa.
To ai dama haka kowane ɗan adam yake ake so ya kasance idan har za ka yi mu'amala da mutane.
To me riban wulaƙanta ɗan adam? Kar ki manta fa, ni da shi duk ɗaya ne a gurin Allah.
A gaskiya Abba ya yi dacen ƴa ta gari.
Yauwa, dama ina son in gaya miki, kwanan nan fa Salman zai dawo nan gidan da zama. Ina dai fatan kin gane shi ko?
Allah sarki Salman, wanda kika daɗe kina bani labarinsa, amma ban taɓa ganin shi ba.
Haka ne to, kwanan nan za ki gan shi kuwa.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Zancen so, zancen so, zancen so, zancen so.
Yasir, ni kan in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Wai ni kaɗai ce na samu wannan daman ko kuma kowace mace ne ta samu a wurinka?
Me ya kawo wannan tambayar kuma?
Ba komai. Kawai na ga kaman baka kula kowace mace.
Ina kulawa mana, amma dai gaskiya duk macen da zaki ga muna tare da ita, to ba da zuma soyayya ba ne, sai dai kawai zumunci.
Abin da na faɗa wa Asiya kenan, amma kuma ta ƙi ta yadda wai soyayya muke ni da kai.
Balantana ma ba soyayya muke ba ko?
To ka gani.
Yawwa, yau fa za ki karɓi guwarki ko kin manta?
Yanzu ma can zan biya.
To ba damuwa, ki da lafiya.
Bara ka taka min ba kenan.
Ah, zancen so. Lafiya.
A'a yaya.
Ah, sisiya dai.
Dama yaya neman ka nake tun jiya ban ganka ba.
Wallahi kawai na bar gidan ne saboda gidan ne ya rumfa, kuma kin san umma tana mun abubuwa, kawai shine na tafi in sarara. Me ke faruwa?
Dama yaya so nake in faɗa maka akwai wasu mutane a layin nan namu goma zan wuce sai su yi ta zagi.
Kambu ƴaƴan uban waye su? Ke sun san ke kanwa waye ma da suke miki wannan abubuwan?
Wallahi na faɗa musu suka ce wai duk wanda zan kira in je in kira shi kullum fa sai sun zagi.
Ko dai wannan shegen yaron ne Suleiman da shi da Soses?
Wallahi ban san sunan su ba.
Za ki gane su? Kin tabbata? Mu je ki nuna min su, na rantse da girman Allah sai ne maganin su, mu je kawai. Kai sun san wace ke? Uba. Ko ƙananan yan iska marasa kunya gida masu yi a bayan layi. To na rantse da girman Allah an zo gaba. Kun san wannan wace ce da za ku taɓa ta? To ƙanwata ce. Har za ku tare ta kuna wani maganganu a kanta, na rantse da girman Allah duk ranar da tsautsayi ya ƙara gifta kuka kula ta, wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kan ku.
Kada Allah malam saurara ɗan buda. Ko kai kana tunanin duk wannan maganganun da kake tsoron ka za mu ji? In tauna kake mu haɗewa muke yi. Duk abin da kake tunani wallahi za mu iya yi.
Mutum ya
Ka san dai ko me ya faru ai tun muna makaranta yi. Tsoron ka muke yi.
Kai, kutume ne si. Kai, ni kake gaya wa haka? Wa kake da suna Mukti ko wane ne? To na rantse da girman Allah, ai maganar da kake ma kake cewa a makaranta wane ne wane ne. A makarantar mun san duk abin da kuke aikata. Ka san ni ba na shiga hurumin da ba na ba, amma duk wanda ya taɓa ni wallahi sai na tsige shi. Me kuka yi a makarantar? In ba zalunci ba, ku zalunci ayan wannan, ku zalunci wannan, ba koran ku haka daga makarantar ba. Amma mu gashi mun gama daram saboda ba ma cin haƙƙin wani.
Ka manta da suwa kake magana ne?
Allah da ka ta Suleiman. Kai ne zaka ce haka Suleiman? Ka san ni na san ka, ka san kuma waye ni, ka san dan Buda. To wallahi ka iya bakinka kuma ka iya, idan ba haka ba kere na yawo zago na yawo. Na rantse da girman Allah sai na ki tuttuba ka sai dai ma abin da baka taɓa tunani ba.
Wai me za ka iya ne da kake ta wannan cika bakin? Ba abin da za ka yi ba.
Lokaci ne zai nuna. Me yi baya faɗa sai dai ya aikata. Dan in dai ka ji ana hayya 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 gafara to ba mu zo ba ne ba. Amma in dai muka zo sai dai ka ji shiru wallahi a gurin saboda sai mun bazar. Da rantse da girman Allah ku dai ku iya takura. Ku iya taku. Idan ba haka ba wallahi wallahi sai dai a ji kai. Ina mamaki wallahi kai uwar wani ma za ta iya haifa wani ko kuma ku je ku a gadon asibiti. Daga yau ina mai ƙara gargaɗin ku, yarinyar nan inuwarta in kuka gani kuka kula ko kuma ita ta gifta, na rantse da girman Allah sai na sassaba mutum, kuma inda mai ja ya gwada ya gani.
Ai ƙarya ne ban kere na yawo zago na yawo sai dan ba ta riga fitowa ba wallahi. Ba ka ce abokina ƙarya ne wallahi mun kula ta.
Kai Allah sarki, inna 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 amana ta kai miki, amma inna ki haƙuri kin hana, amma yau za a yi. Allah Ubangiji ya baku sa'a, kada ku fasa. Shige mu je Asiya.
A gaya mana inna. Yaro ko kaka ce mu ba tsoron ba ma tsoron mutum wallahi sai dai Allah.
Kai. Ka san faɗin budan nan fa ba hankali ne da shi ba. Mun taro da alaba ga mu kai. Wallahi.
Kai ka gane wani abu, ina sani na sani ai da na san shi ne tun farko ma da suka taho ai ban kula da towarsu ba. Da tun daga can zan je in tare shi in ba shi haƙuri. Ina tsana kawai ƙarfin hali ne da dagiya.
To wai yanzu ya kake ganin za shi za mu tara mu bashi haƙuri ne ko kanwar ta samu ba?
Eh to amma dai ina ga gara mu samu ƙanwar tasa.
Nadiya, kin san wani abu? Wallahi wa'annan gayin kwata-kwata ban yarda da su ba.
To ta yaya aka kika gane haka?
Kar ki manta ƙawata, shi mutum daga ranar da ka haɗu da shi, asalin takonsa zaka gane, idan ƙarya yake ma zaka iya ganewa. Ni kwata-kwata ban yarda da wa'annan mutanen ba.
Kai, gaskiya ƙawata, kina da saurin gano yadda mutum yake takunsa.
Amma ƙawata, me yasa kika haɗa ni da wannan? Kin san bashi da ko sisi. Karfa ne, kin ga yadda aka yi masu abubuwan tsadar ƙarya, wai ashe mota ma arowa su kai?
Kai, ke dai bari. Wallahi kin gani ma wannan ranan ba karamar kunya na ji ba yanda kika san in haƙa rami in nutse.
Wannan haka yake, amma ya kamata ki san yadda zaki mu'amala akan kowa ba tare da ya yaudare ki ba.
Ke ma fa kin san komai lokaci ne da shi. Ba sai an tuna miki ba, yana da kyau ke ma ki dinga ganewa mana.
Yanzu dai ƙawata ba wannan ba. Ki gaya min meye mafita, kin san kwana biyun nan ba fa labari.
An zo gurin. Ni ma kamar kina raina, wallahi kin ga maganan nake ta so in miki. To amma dai ya kika gani? Kina ganin mu matsa wani agogo ko lokacin zai daidai da namu? Ko dai me shawaranki?
Ina ga abin da za mu yi kenan ƙawata, amma ta ina za mu faru wannan wasan?
Na tuno ta inda game ɗin mu zai fara.
To ina jin ki ƙawata.
Ina wannan gayan da muka je gurin bikin nan har wata yarinya ta zo ta yi masa kyautan daloli, kin tuna? Ta kansa wasan zai fara.
Wow, gaskiya ƙawata kanki yana ja. To yanzu yaushe za mu kai masu farmaki?
Kin ga ba sai mun yi gaggawa ba, ke fa gaggawa ne da ke. Gaggawa aikin sheɗan ne.
Ƙawata, ni fa ina ganin idan so samu ne mu je yanzu.
A to, kin dai san komai sai da taku. Ke dai ki bi a hankali kawai, insha Allah hakan mu zai cimma ruwa.
To shikenan ƙawata, ba damuwa.
Gaskiya abokina, sai yanzu na fahimci yadda haƙuri yake ga masu shi. Wallahi kai ɗan baiwa ne. Ka ji yadda mutane suke yaba waƙan nan taka kuwa? Hasali ma yarinyar gashi ta ma babbar kyauta, kuma na san ba ita kenan ba, wata za ta biyo baya.
Allah sarki abokina. Shi sa kullum nake gaya maka, a duk abin da za ka yi ka daina gaggawa, ka rinka sa haƙuri a cikinsa. Domin haƙuri matakin nasara ne a rayuwa. Hasali kuma a ce ka haɗa da addu'a. Ita addu'a takofi ce, makami ce ga mumini, kuma duk mutumin da ya lazamce ta, wallahi sai ya ci nasara.
To amma yarinyar ta san kana son ta kuwa?
A'a, tukunna dai.
Wannan haka yake. To amma kai kana ganin za ta amince da soyayyarka a yadda ka ga tana wasa da kuɗi?
To, amincewa ko ƙin amincewa al'amari ne na Ubangiji. Amma ni ina da yaƙini sai ta aminta da ni, kai har sai mun yi aure ma da ita.
Wannan haka yake. To amma abokina, tun kwanaki nake so nema wata tambaya. To amma gaskiya sai dai ka yi haƙuri, tambayar za ta iya ɓata ma rai.
Ina mamakin yadda baka fahimce ni ba har yanzu. A baya ma baka ɓata mu rai ba, sai yanzu dan ka tambaye ni? Ka yi tambayar ka, insha Allah ina da amsa a gare ka.
Abokina, shekaran mu kusan 3 a garin nan muna wannan sana'a ta garuwa. Baka taɓa min zancen iyayenka ba. Hasali ma baka taɓa min zancen za ka je ka ziyarce su ba.
Allah sarki soyayya.
Allah sarki. Ban yi tsammanin za mu kai wannan lokacin ba tare da kai mu wannan tambayar ba. Domin na san dole rana ta zo za ka yi mu ita. A hakikanin gaskiya ni mutumin Kaduna ne. Kuma mahaifina shahararren ɗan siyasa ne a cikin wannan ƙasa. Hasali a yanzu ma yana riƙe da babban matsayi a cikin ƙasa. Mahaifina ya haife mu mu uku a gurinsa. Ni kaɗai na gurin mahaifiyata, Allah ya mata rasuwa tun da daɗewa. Su kuma wancan ƙannena guda biyu su ne wadda waccan matar da take cikin gidanmu ta haifa. Na yi karatu daidai gwargwado tun daga firamare har sama da sakandare, na je jami'a. Sai dai Allah cikin ikonsa na wayi gari na tsinci kaina a cikin irin wannan rayuwa.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah, ka daina kuka, ka ƙara samun wannan zancen da ka yi. Ka yi haƙuri abokina. Ka yi haƙuri. Allah mai iko. Shi isa aka ce kada ka raina mutumin da baka san ko waye shi ba.
Tabbas, kowa ya rasa mahaifiya ya shiga cikin wazifa. Abokina, ina so ka riƙe mu sirrina kamar yadda ka saba. Kada kowa ya ji sirrina a gare ka.
Insha Allahu zan riƙe maka sirri. Babu wanda zai ji wannan maganar.
Na gode.
Ta yi sauyin nan. Haka Allah yake son abinsa, zana rayu cikin ƙauna.
Ya ne, ka gane mu kuwa?
A'a, wallahi ban gane ku ba.
Ai abokina, ai ba zai gane mu ba. Ka sai ta rayuwa yadda mutum ya riga ya kwashe shi kenan.
Ku yi haƙuri da Allah. Sam wannan ba halayya ta bace. Amma ina so ku fahimtar da ni da Allah, a cikin ku shin wane ne ya sani ko kuma a ni dan ban gane ku ba wallahi.
Ismail ko?
Haka yake.
Kuma ka ce baka gane mu ba?
Kash. Haba abokina. To me riba ta idan na gane kuma da ban gane ku ba?
Ka san menene? Dama fa mu mun zo mu gwada ka ne. Ka gane ko? Amma tunda ka riga ka gane mu, babu matsala. Dama mun zo mu gwada ka ne akan waƙar da kai wa Zee. Ka gane ko? Kuma sannan da kyautar da ta maka. Shine muka zo mu taya ka murna abokina, ka kwashi.
Haka za ku ce. Na gode.
Kuma wata ƙarin shawara da zan baka.
Shawara?
Ka gane? Ko da yarinyar nan ta gayyace ka gidansu ta ce ka je, kar ka sake ka je. Saboda suna da wani mutsiyacin kare a gidan. Ya ganka da kaya a jikinka ma sai ya fara bin ka ya yaga kayan tukunna. Ya ma tsirara zigidir a gaban jama'a. Da kuma tana zaune tana kallo, kaga kai ya kunyata ka, ita kuma ta ji daɗi a ranta.
Wallahi zigidir zigidir zai ma wallahi.
Yawwa. Ita ce shawarar da zan baka dama.
Sarki soyayya, ah, Allah sarki soyayya, zancen soyayya, na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo, wataran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki. Gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai abin da zan ci nake ta biɗa. Gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba.